Eh, a nan arewa na gane babu tsarin dimokuraɗiyya. Ana sace mutanenmu, babu dama mu haura kan hanya. Ga tsadar rayuwa malam ba dalili ta ɓata tarbiyya. Ɗan Fefe na shigo layi ne ma zan faɗa da 'yar murya. Saƙon arewa zan miƙa, don Allah ku taimaka mu ɗan tura. Eh, ɗan Fefe ne a damar ku. Na zo to assalamu alaikum. Sunana Abdul Ɗan Fefe ne kamar yadda kuka sani. So gaskiya na zo ne da wata 'yar shawara idan za ku ɗauka. So halin da al'umma suke ciki a ƙasar Najeriya, ya kamata a ce gwamnati ta duba wannan al'amarin gaskiya. Ko da a ce wasu kayayyaki ne ake sayar da su a kan farashi wanda talaka zai iya saya domin ya samu sauƙin rayuwa. So yanayin da ake ciki ya riga ya kai intaha, abin da muke gudu shine tashin hankali da yake yawan faruwa da abubuwa suna yawantuwa da yawa. So kamar yadda za ka duba, za ka ga cewa mata ba sa iya riƙe kansu, masu aure ba sa iya riƙe kansu, kai wanda bai da auren ma baya iya riƙe kanshi. Gaskiya ina mai bada shawara, Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo ya je kunnen wanda nake so ya je. Ni ƙarami ne a cikin mawaƙa, ba babba ba, amma ni ina da yunƙurin in ga gaskiya mun zama ɗaya, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mun zama komai mun fi ƙarfinsa a rayuwarmu. Kada a ce wani abu ya zo ya fi ƙarfinmu ɗan ƙarami, musamman ma a ce abinci. Na gode.